Sai ka fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بوحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة كرسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته. صلاة وسلاما تحققني بهما يا الله بحقائق الاسم العظيم والصلاة الفاتح والصلاة العلية والصلاة القدسية وبجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن. آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ دري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu a wanga lokaci, shine 1 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kuma ya yi daidai da watan miladiya 18 ga watan biyu na shekara ta 2026. Kuma cikin iko na Allah da kuma kaddarawa ta Allah, ya kaddara a yau wannan rana ta Laraba za a buɗe tafsirin Alƙur'ani mai girma a nan zawiyar Maulanmu Shehu Aliyu bin Qaddasallahu sirrahu, wadda take a nan cikin garin Sokoto, kuma a shiyar Drama Azid Road, kusa da ko kuma mu ce hannun riga da makarantar Federal Staff. Muna roƙon Allah ya ba mu sawaba a cikin dukkanin ayyukan mu gabaki ɗaya. Kuma wanda zai ja mana baki shine Alramma Ahmad bin Muhammadu Awal. Saboda haka Allah ya taimake mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma za mu yi amfani da tafsirin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mai suna Fi Riyadit Tafsir, wanda yake kuma mun san wajibi ne ga dukkanin ɗan ɗariƙa, musamman ɗan faila ko ɗan sirrin faila, wanda zai tafsirin Alƙur'ani mai girma, to ya yi amfani da wannan tafsiri na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, saboda irin yadda ya warware muna a ayoyin Ƙur'ani da kuma asrarin da a cikin shi a gabaki ɗaya. Saboda haka za mu fara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shehu ya fara da cewa a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, minash shaitani, daga shaitan, arrajimi, wanda yake jihohi. Yanbaghi li kulli shari'in fi fannin an ya'rifa badi'ahu. Yana kamata ga kowane mai shiga a cikin fanni to ya san mabadi'u na wannan fannin, ma'ana ya san ƙa'idodin wannan fannin ko kuma ya san tushen fannin da asalin fannin. Haka nan kuma haddahu shine ya san haddin fannin, baki iyaka shi wannan fannin. Wa haddu hadhal fann, Ilmun tu'rafu bihi ma'ani kalamullah. Shi kuma abin da a haddin wanga fannin, to ilimi ne wanda aka sanin ma'anonin maganganun Allah. Wasmuhu ilmu tafsir, abin da a sunan wanga fannin shine ilimin tafsiri. Wa tafsiru wa ta'wilu laysa ma'anahuma wahida. Da tafsiri da tawili ba ma'anarsu guda ba, suna da bambanci kenan. A tafsiru ma'anahu ma yufassiru kalamullahi tabaraka wa ta'ala. Abinda an ma'anar tafsiri shine abin da ka fassara magana Allah ta'ala min jihatil manquli, ta huska abin da an ka cirato a min afwahir rijali, daga bakunan mazaizai, tun daga asali abin da an ka cirato daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya fassara aya ko yadda ya faɗi ma'anarta, to shi zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan har zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, har a gangaro har a kawo gare mu yau. To yadda an ka cirato wannan fassarar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi an ma'anar tafsiri. Wa ta'wilu, shi ko abin da at-tawili, ma yu'ayyidu ihtimalul kalami li ma'anan bihi min jihatil aqli, abin da ka ƙarfafa ɗaukan magana don a gane ma'anar maganar nan, amma ta huska hankali, sai a yi tunani ko kuma a dibi wannan maganar ko kuma wannan ayat, ko ba a dogara da maganar da an ka jiya ba ko fassarar da an ka jiya daga bakin manzon Allah ba. To tun da larabci ne tsintsa, kuma su larabawa da waɗanda ka ji larabci sun san ma'anar larabci, to sai su yi amfani, sai a yi amfani da wannan abin da hankali ya lura da shi cikin wannan ayat, sai a yi aiki da shi wajen fassara wannan ayat. Labudda min an-naql fi tafsir. Shawai ce to amma fa mu sani babu makawa daga yin naƙali, ma'ana daga cira to maganganun manzon Allah ko kuma maganganun magabata a cikin ilimin tafsiri. Li'anna al-Qur'ana, saboda shi Qur'ani, ya qulu lir rasuli sallallahu alaihi wasallam, yana ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Qur'anin da kanshi, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, don ka bayyana ma mutane abin da an ka sassauka gare su. Kaga Qur'ani shi ya faɗa wa manzon Allah cewa an saukar mai da Qur'ani ne don ya bayyana wa mutane abin da an ka saukar musu, ma'ana ko da an ji wani abu wanda ba a fahimce shi ba ko ba a gane shi ba, don shi manzon Allah ya ƙara yin musu bayani akan abin da wannan ayat ta kamihi. Bal haza yu'tamadu fi tafsiri ma fassara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ne aka dogara a cikin tafsiri da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara. Wa idza lam yujad naqlun an ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, to idan ba a samu naƙali ba, ba a samu cirato wani abu ba na fassara wannan ayat daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa yuqbalu tafsiru bil ma'qul. Daga nan ana karɓar tafsiri, ma'ana fassarar wannan ayat, bil ma'qul, da abin da hankali ya gane. Sai a yi amfani da hankali a fahimci to mi wannan ayat kanuhi. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala ya qulu, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Shi qur'ani ne balarabi don ku hankalta, don ku gano abin da ya kanuhi. Tunda ku larabawa kuke a zamanin manzon Allah, to tunda duk jama'an nan da manzon Allah ka kira ga wannan lokaci larabawa ne, to sai Allah ya sauka musu da qur'anin nan da harshen nan nasu na larabci. To tunda haka ne ko ashe ya ishe su su ma su yi amfani da hankalinsu su gano abin da wannan qur'anin ka faɗi, tunda yaran su ne. Hadhihi al-aya a ɗaya na an nata'aqala hatta nafhama ma'ana kalamullah, ma'ana kalamullah. Wannan aya an ba mu ita har don mu hankalta, mu yi tunani cikin hankalinmu har mu fahimci ma'anar magana Allah ta'ala. Su'ila Aliyu karramallahu wajhahu, an tambayi Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, wasu daga cikin sahabbai, hal indakum kitabun khassakum bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? An ka tambayi Sayyidina Aliyu, an ka ce, wasu daga cikin sahabbai sun ka ce, shin ya Sayyidina Aliyu, shin ko kuna da wani littafi daban wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ku da su, Ahlul Bait, ya ku Ahlul Bait na manzo Allah sallallahu alaihi, ya ku iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda ana jin irin yadda Sayyidina Aliyu yakan fassara Qur'ani, yakan faɗin wasu ma'anoni na baɗini ko na koyi waɗanda ma a mutum sai ya daɗe na karatun aya, amma in Sayyidina Aliyu ya fassara sai ya ji ban bai taɓa jin ta ba. To sai ana zaton, sai suna ganin, ah, shin wai ko da manzo Allah Ya keɓe su su da Ahlul Bait ɗin shi, ya ba su wani littafi da bambancin Qur'ani, shi yasa suka samu wasu ma'anoni waɗanda kowa bai san su ba. Sai an ka tambaye Sayyidina Aliyu wagga tambaya. To shine wa qala Aliyu karramallahu wajhahu, sai Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu ya ce: "Alqur'anu zalul zu wujuhin faqabilu wujuhahu." Yace ai shi Qur'ani zalulun, shi abun horewa ne. Shi Qur'ani Allah na hore ma duk wanda ya gama shi, sai ya bashi wata, sai ya sanar da shi wasu ma'anoni nashi, sai ya sanar da shi wasu asrare nashi. To tunda ko haka Qur'ani yake, Allah yana hore ma duk wanda ya gama shi, to faqabilu wujuhahu, to ku karɓi huskokin shi. Duk yadda kun gaji an kawo wata fassara ko wata ma'ana wanda ba ku saba da ita ba, amma in dai ta yi daidai, to ku karɓe ta. Saboda haka Allah ya sauka da Qur'anin nan don ya gajiyar da kowa. Kullu man tamassaka bi shay'in, duk wanda ya riko da wani abu wanda yake lahu wajhun min alqur'ani, wannan abun da ya riko da shi akwai huska ga wannan abun daga Qur'ani, ya samu wata hujja, ya samu wata aya wadda ya dogara da ita a cikin Qur'ani, sai kaga yana aikata wani abu. To ko da kai baka san dalili ba, in dai shi yana da wata hujja da ya riƙa daga Alqur'ani mai girma, to lalle fa a sani fala ya atadu alaihi fihi, ba a gitta mashi wannan mutumin a cikin wannan abun da ya riƙa, tunda ya samu hujja daga Allah, ya samu hujja a cikin Qur'ani. Ko da kai baka fahimci hujjar ba, in dai shi ya same ta kuma ya bayyana da ita, to dole a ƙyale shi, babu mai gitta mishi. Wa tafsiru wa ta'wilu kilahuma la budda an yu'tamada min jihati an-naqli aw an-naqli aw al-aqli. Da tafsiri da tawili, a su biyu ɗin nan dukkaninsu babu makawa a dogara da wata huska daga huska ta naƙali. Ko dai in za a yi tafsiri ko tawili, a dogara da abin da an ka cira tu daga bakin magabata ko daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a dogara da abin da an ka fahimta da shi da hankali. Wa qad ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu naha an tafsiri bil ra'yi. An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga yin tafsiri da ra'ayi. Mutum yayi amfani da ra'ayin shi tsintsa ba tare da naƙali ba, kawai ya fassara Qur'ani akan haka nan, kuma shi abin da kawai shi ayat ta nuna mishi kawai shi ne fassara, kuma ya ce haka take, ai aiki da ita haka nan. Kuma amma ko wannan din akwai cikin kashe-kashen tafsiri, akwai masu wanga tafsirin na tafsiru bil ra'ayi. To shi kuma manzo Allah ya handa shi, amma ko shi din sai wanda ya cika malami shi ka iya wannan, ba wai kowa ka iya haka nan din ba. To kamar yadda kuma akwai tafsiri daban-daban, irin tafsirai wanda kamar akwai tafsirin ishari wanda mahi yawan waliyai ka amfani da shi, sai waliyai su yi fassara ta ishara akan wani abu wanda ayoyin Qur'ani sun ka kunsa. Kaga wannan daban yake da tafsirin da aka yi bin ra'ayi. La budda fi tafsiril Qur'ani min ma'rifati kalamil arab. Babu makawa a cikin tafsirin Alqur'ani mai girma daga sanin a maganganun Larabawa. Dole mutum ya san, ma'ana ya fahimci ilimin maganganun Larabawa, yaya maganar Larabawa take, in an ce kaza mi aka nuhi, in an ce kaza mi aka nuhi. Saboda kowane yare haka yake. Ko mu ne yanzu da Hausa, wanda bai iya Hausa ƙwarai ba, ina iya in ya shigo cikin mu sai a yi wata Hausa, shi saboda sama sama ya kajinta, sai ya yi dama a shi hagu aka nuhi, bai sani ba, amma yana jin kuma kamar yana jin Hausa. To haka nan shi ma ga Larabci dole mai tafsiri ya fahimci ko kuma ya san maganar Larabawa. Kuma yadda aka ba da misali, kuma yanzu in an ka zo da Larabci an ka ce zaidun qa'im, ko kuma a ce la zaidun qa'im, ko kuma a ce inna zaidan la qa'im. Kaga yanzu a fassarawa duk dai ma'ana tana iya zama kamar guda, amma kuma suna da bambanci. Saboda in ka ce zaidun qa'im, ka ce zaidun tsaye yake, kaga labari ne kawai ka ba mutane, ba komai an kai ba, tambayar ka an kai ba. Amma in ka zo ka ce la zaidun qa'im, to nan an sace kaka ba wani wanda ya tambaye ka, ya ce maka shin ya zaidu yake, sai ka ce a zaidu tsaye yake. Ko kuma ka ce inna zaidan laqa'imun, a wanga kan ba ma tambaya ce kaka ba da ansa ba, a'a nan wani mai jayayya ne kaka hujja cewa wani kan musu ya ce kai zaidu ba zanne yake ba, sai ka ce inna zaidan laqa'im, to tabbas ka ce wallahi zaidu tsaye yake. Kaga nan kan jayayya ce akai. To kaga dole shi wanda ka tafsiri sai ya fahimci irin haka ne. Kamar yadda Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad, kaga nan duk an kawo haruffa na takidi, ga inna kuma ga labil mirsad. Kaga inda kawai cewa an kai rabbuka bil mirsad, kaga labari ne aka ba mu, Allah na nan madakata. Ko kuma an ka ce to, amma da an ka ce Inna rabbaka labil mirsad, kaga Allah ya ce haƙiƙa ubangijinka wallahi yana nan a madakata. Kaga da wanda ka musu ne ake yanzu, da wanda ka musu Allah yake. Su kafirai ba su yarda da Allah ba, suna ganin kamar duk abin da sun kai ai daga mutum ya mutu shikenan rayuwar ta kare, an bace shikenan, an koma cikin babu. To Allah ya ce musu ba haka nan abin yake ba, yana nan yana jira, za a zo kowa zai isko shi, kuma kowa zai ansa a bisa ga abin da ya aikata. Haka nan kuma wa ma'rifatul bayani wal badi, kuma dole shi mai tafsiri ya san ilimin bayani da badi'i, ma'ana ya san ilimin balaga kenan. Saboda shi ilimin bayani ana sanin yadda aka kera kalma, yadda aka kera magana, yadda zaka azama kalmomi su tafi daidai ka yi magana mai ma'ana a fahimta. Shi kuma ilimin badi'i yadda zaka ƙawata maganarka, yadda in kai ta za a ji cewa ashe wani mutum mai hikima ne yayin wannan magana. Kamar yadda za a zo a yi gina, shi me in an ka zo an ka yi gina, an ka kare, an ka yi henti, an ka gama komi, to sai a ce to a kira masu decoration. Su ko su za su ƙawata ginin nan, a ga daga an zo misali a sa labulai, a sa komi, duk wani abu da a sa kujeri, a sa gadaje, a sa duk wani abu wanda zai ƙawata gidan nan. To kamar haka nan wannan ilimin yake. To dole ne a san wannan ilimin. Wala budda min nurin fi qalbil mufassir, kuma babu makawa ga tafsiri, dole mai tafsiri ya kasance yana da haske a cikin zuciyar shi, ma'ana yana da haske daga Allah a cikin zuciyar shi. To samun wannan hasken daga Allah a cikin zuciya kuma abu ne wanda yake yanzu kusan shi ya fi komai wahalar samu, saboda su waɗanga ilmomin kana iya, kowa na iya zuwa ya tahi ya yi karatunsu kuma ya iya su. To amma kahin mutum ya samu haske ga zuciya dai, to dole sai ya yi aiki da ilimin nan. Yin aiki da ilimin shi zai sa mutum hasken ya sauka ga zuciyar shi. To saboda haka ashe mutum yana da ilimin ba dole kuma ba ya kasance kuma yana da haske ga zuciya ta wanda zai yi aiki da ilimin nashi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce man amila bima alima, duk wanda ya aiki da abin da ya sani, warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam, Allah zai gadar da shi da ilimin abin da bai sani ba. Kaga ashe yin aikin da ilimin shi zai saka samu wannan hasken har Allah ya gadar da kai wani abin da baka sani ba. Kaga ga ma'ana ga ko da dai a ce misali mutum bai biɗi ma'arifa ba, ma'ana mutum bai biɗi ilimin sanin Allah ba ta hanyar waliyan Allah ba, to ya kasance yana aiki da ilimi ne don ya samu wannan hasken a cikin zuciyar shi, wanda in ya zo tafsirin Alƙur'ani Allah zai ba shi wannan hasken don ya yi tafsirin nan bisa ga daidai. To amma abin da aka yi so shine mutum ya koma ma Allah gaba ɗaya. Shi wanda ya samu Allah, to shi kam ba hasken ɗaya ya samu ba, har da waridatu daga Allah zai rinka samu. Saboda Allah ya ce, kamar yadda Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ya ku wanda kun kai imani, to ku nemi tsani zuwa ga Allah, ma'ana ku bi mutanen Allah bayan Allah waɗanda za su zama muku tsani zuwa ga Allah. Saboda ku ba ku tashi ku ce kawai za ku tunkari Allah ku isko shi kai tsaye, dole sai da tsani sannan ku kai gare shi. Ba mu gani nan ko nan duniya yadda abun yake yanzu nan, ko wani in mutum na so ya tayi ga gwamna, to in dai ba wata alaƙa ta kulla ku gare shi da gwamnan nan ba, ko kuma yana da muƙami babba cikin gwamnatin nan tashi wanda yaka ba shi dama ya ga gwamnan nan ba, kaga su awwaliyan gwamnati kenan. To in ba haka ne yake ba, to lallai aiki ya gane shi, an fara bi connection kenan kala kala, a bi wani commissioner ko a bi wani SA ko a bi wani babba wanda a kusa da gwamna wanda zai yi ma gwamna magana don a samu dai a dai ya dan ba da community bed a gane shi. To kaga gwamnati ma ga zahiri ma mutanen duniya wanda sun ka samu girma, wai saboda girman nan nasu ya kasance kai baka isa ka isko su kai tsaye ka sadu da su ba, to ballantana Allah. To shi yasa wanda ya bi Allah, wanda ya koma ma Allah, to ya zama waliyin Allah, to sai ya zama shi a tsanin sauran bayan Allah zuwa ga Allah nan. To shi yasa wajibi ne a riƙe bayan Allah, a riƙe hanyoyinsu. Su kuma hanyoyinsu za su aza gare su, su ne hanyoyinsu na ɗariƙunsu da askaran da suka baka waɗanda za su wanke zuciyarka kuma su kusanta ka ga Allah. To kaga in an ka samu haka nan, to tafsirin nan sannan zai yiwa. Hazal kitabu anzalahu Allahu ilaina hudan wa nuran. Wannan littafin Allah ya saukar da shi zuwa gare mu hudan, ma'ana hadiyan, yana mai shi littafin mai shiryawa, kuma wa nuran, kuma haske ne shi Alqur'ani mai girma. Laysa kasa'irul kutubil mu'allafa, shi Alqur'ani ba irin tamkar sauran littattafai ba ne abin tattarawa. Laysa qanunan dunyawiyyan jafar, shi Alqur'ani mai girma ba ƙa'idodi ne na duniya ba kawai waɗanda suke Busashi kawai, kamar irin yadda aka zannawa nan yanzu ga duniya, a ce a ga ƙasa an zanna an bi waɗanda an masana sun rubuta constitution na ƙasa. Kaga su za su zanna su rubuta abinsu, kuma sai a ce to yanzu wanga ya zama shi a tsarin mulki na wannan ƙasar, dole duk wanda ya saba mai sai an azabtar da shi, wanda bai yi daidai ba ga hukunci ne, wanda ya kaza ga kaza. To shi Qur'ani ba fa irin haka ne yake ba, in ji Shehu. Haka nan kuma walaysa kitaban tibbiyan tu'rafu bihi al-amrad wal adwiya. Kuma shi Qur'ani ba littafi ne na likitanci ba wanda aka sanin rashin lahiyoyi a cikin shi da kuma magunguna ba. Kada mutum ya ɗauki Qur'ani matsayin littafi ne kawai na magunguna, wanda kawai za a cikin shi ne mutum zai gano rashin lafiyoyi, kuma cikin shi ne mutum zai gano magunguna. Walaysa tarihan bashariyan, kuma ba tarihi ne kawai na jiki, ma'ana ba tarihi ne kawai na mutane ba. Tu'rafu bihi waqa'i wal ahdas, wanda aka sanin abubuwan da suka auku da abubuwan da suka faru can zamanin baya ba. Walaysa safaran fanniyan yudrabu bihi, kuma shi Qur'ani ba wai takaddu ne ba kawai waɗanda aka karantawa don a ji daɗi ba. Kaga ana rubuta littafai kamar yadda aka rubuta irin novels waɗanda aka rubuta, ko kuma littafai na tarihi ko na nishaɗi ko na jin daɗi. To shi Qur'ani ba irin waɗannan littafan ba ne wanda za a cewa ana karanta shi ne kawai don a ji daɗi ba. La'anna hadhihi funun, saboda waɗannan fannonan, kullaha taqdiru quwwatul insaniyya an tu'allifa mislaha. Duk waɗanda fannonan da an ka lissafo, to kuwa ikon ɗan adam, ƙarfin ɗan adam yana iya yin tunani da kanshi ya wallafa ire-iren waɗannan littafan, tun daga sunan akwai su bila adadin, akwai kowane irin kalan littafi aka buƙata na kowane irin fanni, in na tarihi ne, in na likitanci ne, in na tsarin mulki ne, ko dai mene ne, duk akwai su waɗanda mutane sun ka wallafa. To saboda haka shi Qur'ani ba fa irin haka ne yake ba, don da ya zama irin haka nan kenan da mutane suna iya yin abin da Allah yake. Wa hadha alkitabu allazi jaa, wannan littafin wanda ya zo, jaa hudan wa nuran, ya zo hudan haske ne, ɗan shari'a ne, ma'ana hadin mai shari'a ne, wa nuran kuma haske ne, wara a hadha kullum, bayan duk waɗannan abubuwan, ma'ana bayan duk waɗannan abubuwan da an ka lissafo, to duk ana iya samun su, ba ma'ana duk ana samun su cikin Qur'ani, amma kuma bancin haka nan kuma duk akwai abubuwan da babu cikin su. Wa jami'an li hadha kullum, kuma shi Qur'ani ya tattara dukkanin waɗanda fannonin gabaki ɗaya, duk akwai su cikin Qur'ani. Dastur dunyawiyyun wa ukhrawiyyun, shi Qur'ani tsarin mulki ne, constitution ne na duniya da kuma lahira. Saboda mi? Munzu nuzulihi ila akhir ad-dahr, tun sanda Allah ya saukar da shi har zuwa ƙarshen zamani, har sanda duniya za ta ƙarewa, to Qur'anin nan shi a tsarin mulki na duniya da kuma na lahira. Kullu dastur ya khussu baladan, to kowane tsarin mulki zaka ga ya keɓanci wani gari guda. Kaga munan Najeriya, tsarin mulkin constitution ɗin Najeriya, to Najeriya ɗaya ya shafa, daga kabin Najeriya shi kenan babu ruwa ne da kai. Haka nan kowace ƙasa take, ko ma wancan ƙasar cikin jihohi ma ana iya kowace jiha tana da nata wasu ƙa'idodi da ta sa wanda sauran jihohi in ka can ba su aiki. To haka ƙa'idodin tsarin mulki na duniya suke. Au bilada, ko kuma kaga tsarin mulki wanda ya shahi garuruwa daban-daban, zamanan da kuma zamanna daban-daban. Summa ya sau haza, sannan sai a shahi wannan tsarin mulkin in wani zamani ya taho. Wa haza dasturu mustamirun li kulli al-ajyal, to amma shi wanga tsarin mulkin na Alqur'ani shi mai ci gaba ne li kulli al-ajyal, ga dukkanin zamanna. Babu zamanin da zai zo a ce to yanzu kan an wuce zamanin da za a ɗauka Qur'ani matsayin constitution, matsayin tsarin mulki. Fi kullil bilad, kuma cikin dukkanin ƙasashen duniya. Babu wani gari guda da za a tafi a duniya inda za a cewa wannan garin ba Alƙur'ani bai aiki wannan garin. Kowane gari aka tafi za ka ga yayi daidai da wannan garin, kuma kowane zamani an shiga za ka Ƙur'anin yayi daidai da wannan zamanin. Bi hadzal kitab tamassaka man qablana, da wanga littafin ne waɗanda sun ka riga sun ka yi ba su riƙa komi ba in ba Alƙur'ani mai girma ba. Wahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ne waɗanda sun riga mu, su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, da kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da sun karɓi Qur'anin nan, fa adahum Allah tabaraka wa ta'ala ma wa'adahu, Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su abin da ya musu alƙawari. Duk abin da Allah ya musu alƙawari na bushara da cin nasara da samun fatahi da komi, to duk sai Allah ya tabbatar musu da shi kuma ya ba su shi saboda sun yi riko da Alƙur'ani mai girma. Wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati liyastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum allazina irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani wa la yushrikuna bi shay'a. Man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Shehu ya kawo mahallin shahidi, ya ce wa'adallahu allazina amanu, Allah ya yi ma waɗanda sun kai imani alƙawari, minkum, daga cikin ku, sannan kuma wa amilus salihati, kuma sun kai aikin ƙwarai. Allah ya musu alƙawari la yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai halifantar da su a cikin duniya. Allah zai mai da su su zama su halifofi a cikin duniya, su maye gurbin waɗancan shugabannin waɗanda suke kahirai. Kamar stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda Allah ya maye waɗanda sun ka rigaye su, kamar yadda Allah ya ma duk sauran annabawa. To shine Allah ka yi ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma wannan alƙawarin na cewa su ma zai maye su a cikin ƙasa, zai halifantar da su a cikin ƙasa kamar yadda ya ma waɗanda sun ka riga su. Kuma Allah ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum allazina irtada. Kuma Allah ya ce kuma za mu tabbatar musu da addinin da mun ka yadda lahum gare su, za mu tabbatar musu wannan addinin wanda mun ka yadda musu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Kuma Allah ya ce wallahi za a musanya musu da aminci bayan tsoron da sun ka kasance suna cikin shi. Saboda farkon musulunci an kasance cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Duk sahabban manzon Allah kowa hannu ga gaba yake, don kullum kahirai cikin biya hanyoyi suke waɗanda za su halaka manzon Allah da shi da sahabbai ne. To duk ana cikin tsoro, ana cikin tashin hankali, babu wanda azzani laya. To Allah ya ce ya musu alƙawari zai musanya musu wannan tsoron da suke ciki, za su dawo cikin aminci, za su dawo cikin kwanciyar hankali. Kaga kuma haka abu yake, duk bayin Allah haka tahiyar su take. Farkon sha'ani za a ga cewa ana cikin tsoro, ana cikin fargaba, saboda mi? Saboda makiya su adda ƙarfi, kuma su sun kai yawa, kuma su sun ka mamaye ko'ina. To amma in dai aka tsaya bisa ga alƙawarin na Allah, to in dai su mutanen nan sun riƙe wannan alƙawarin da gaske, to da sannu sannu Allah zai mai kaga wata rana an dawo su ɗin nan su adda abinci, su ɗin nan su an ba su jin tsoron komi, su ka aikata duk abin da suka ga dama, saboda Allah ya mallaka musu ƙasa. Kuma Allah ya ce ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a, suna bauta mini sannan kuma ba su yin shirka da komi da ni, suna bauta mini ni ɗai. To amma man kafara ba'da zalika, Allah ya ce to amma duk wanda ya kafirce bayan haka nan, bayan an zo Allah ya ba su nasara, to wanda ya dawo ya kafirce bayan wannan nasarar da Allah ya bashi, to fa ulaika humul fasiqun. Allah ya ce to waɗannan su an fasikai, ma'ana su an masu hita daga cikin yi ma Allah da'a. Kuma Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce ya zama wajibi akan mu mu taimaki mu'minai. In dai kana cikin mu'minai, to ka sani taimakon Allah gare ka wajibi ne. Allah ya alƙawari zai taimake ka. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Al-izzatu girma walillahi ya tabbata ga Allah, babu mai girma in ba Allah ba. Wa lirasulihi da kuma ga manzon Allah, girma ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walil mu'minina kuma girma ya tabbata ga mu'minai. A yanzu misali muna ganin aka ce yanzu nan duniya wa adda girma, wa adda ƙarfi, wa adda iko, kaga dole sai a ce Turawa ko a ce America da su Rasha da su China da sauran ƙasashen Turawa. To duk ba haka na abu yake ba. Allah ya faɗa mana gaskiya, ya ce duk ƙarhin nan da kuka gani, duk girman nan da kuka gani, to babu wanda adda girma in ba Allah ba, sai manzon Allah, sai mu'minai. Saboda haka yanzu misali, yanzu babu wanda adda girma ba in ba wanda bancin Allah da manzon Allah, to sai waɗanda sun karɓi Allah da manzon Allah da gaske. Kamar yanzu ma'ana sai mu ce babu masu girma na haƙiƙa in ba 'yan halara ba, su adda wannan girman na haƙiƙa. To saboda haka ashe wancan girman da aka hange ga waɗancan, to ba su da komi, saboda wannan abu ne wanda yake sakan guda Allah na iya gusar da shi. To amma don Allah ya jira mu'min nan ya ga imanin nasu, sai ya bar su cikin wannan halin da suke don a ƙara tabbatar da imaninsu.
Lamma tamassakat al-umma bil Qur'an, Shehu ya ce yayin da al'ummar musulmi sun kai riko da Qur'ani, wa fallahu lahum bi hadhihi al-wu'ud, to Allah ya cika musu da waɗancan alƙawalan da ya musu. Ra'awu zalika, kuma sun ga haka, sun ga gashi nan alƙawalan da duk Allah ya musu ga su nan sun cika kuma sun tabbata. Fa malakul bilad, sai sun ka mallake ƙasashe daban-daban su al'ummar musulmi, su sabon manzo Allah. Wurin manzo Allah ya ba su, musulunci bai wuce tsakanin Makka da Madina ba, amma ɗan shekaru yan kaɗan sai gashi ya tafiya har ya kai Sham, har ya kai ƙasa, har ma ya kai ƙasashen Turawa gaba ɗaya. Kaga wannan alƙawarin Allah ne yake cika. Wa qaharu ahlaha, kuma sun ka rinjayi mutanen garuruwan nan, sun kai yaƙi, sun ka ci nasara akan dukkanin kahiran nan, sun ka mallake su kuma sun ka kafa addinin musulunci. Aqwa dawlatun fil alami ana zaka, Shehu ya ce daular da ta fi kowace ƙarfi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Ar-Ruman, ita ce daular Rumawa, wal Fars, da kuma daular Farisawa. Kamar yanzu nan zamanin da muke ciki, in an ka ce suwa a super powers na duniya, ƙasashen da sun kai kowa ƙarfi duniya waɗanda yanzu suka abin da suka so, mun san su ne America, ita ta farko, babu ƙasar da ta kai America yanzu ga zamanin ga. Sannan kuma a koma irin su China da kuma Rasha. To su an manyan ƙasashen da aka ganin su sun kai kowa ƙarfi cikin duniya yanzu. To amma zamanin manzon Allah, Rumawa su ita daular da ta fi kowace ƙarfi, da ita da Daular Farisa, su masu mulkin duniya gaba ɗaya. Kusan rabi sun mallake kusan rabin duniya, rabi sun mallake kusan rabi. To kuma haka nan suke, suna yaƙi tsakanin su. Wata rana su yi wasu su yaƙi su ma su yaƙi Farisa, su mamaye ƙasar su, su ma ya ɗabi shekaru, su ma Farisa su ƙara zuwa su yi shiri, su ma su yaƙi nasu, su mamaye su. Kamar yanzu dai, yanzu kun ga yadda Turawa sun mamaye ƙasashen duniya. Kun ga yanzu tun bayan juyin mulki da sun ka zo sun ka kakkasa ƙasashen duniya, Faransa ta ɗibi ƙasashen ta kaso, Ingila ta ɗiba, irin su Portugal, kowa ya ɗiba. To kaga duk da dai an ce an ba da yancin kai, amma dai har yanzu suna mulkin tabaɗi, suna suka juya a arzikin ƙasashen gaba ɗaya. To amma zamanin manzo Allah waɗanda dole su adda wannan ikon. To qaharahum ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da sun karinjaye waɗannan daulolin. Kamar yanzu a ce sai Allah ya ba wasu daga cikin musulmi, ko kuma Allah ya ba ƴan halara rinjaye, ya ba su ƙarfi har su tahi, har su rinjaye America, har su rinjaye China, har su rinjaye Rasha misali. Kun ga abu ne wanda yake abun mamaki. Ana ganin ku da baku da komi, ko abin da ma za ku ci ma kuka bi ɗakara. To su ko suna can ba ta abinci suke ba, ba ta kayan sawa suke ba, ba ta ƙere-ƙere ba, a tara makamai ɗaya an gaban su da dukiya wadda ba ta misaltuwa misali. To amma in aka riƙe Allah ma, to sai Allah ya canza lamarin. To Allah ya ce, Shehu ya ce walaysa indahum ala, kuma su sahabban da na manzo Allah wannan zamanin ba su da wasu aloli na yaki, ba su tara wasu manyan makamai waɗanda wai kayan nan ba su irin su ba. Haka nan kuma wala adad, kuma ba su da wani adadi mai yawa wanda yake yawan kayarai, ba ma wani yawa gare su ba an ka kwatanta su da yawan kayarai. Haka nan kuma wala udu, kuma ba su da wani tattali da sun kai, ba a tahi an kai ta wani tattali an ka tara manya-manyan makamai ba da niyyar a tahi a gama da kayarai ba. Illa suwarun min Qur'an, ba su mallaki komai ba sai wasu surori daga Qur'ani. Ba ma Qur'anin gaba ɗaya ba, wasu sahabbai ƴan surori ɗaya suka samu. Wani sahabi ya samu sura 10 ya haddace ya riƙe, to ta ishe shi, ita zai haddacewa kuma da ita zai ta aiki. Sai kuma kaga Allah ya bashi duk nasarar da ya samu. Kamar mu ne yanzu kun ga ba mu da komi, sahabban Shehu duk wanda bai riƙe azkarin Shehu to bai da komi. Yanzu azkarin na Shehu musu makaman nan namu, tun daga mu mun riƙe Qur'ani, mun riƙe hadisan, kuma sai mu riƙe azkarin Shehu. To in an ka riƙe haka nan, to duk wani ƙarfi da aka tunani, to sai Allah ya ba mu hawan da ya wuce shi. Kuma Shehu ya ce laysa kulluhum yahfazul Qur'an kullum kullum, ba fa dukkanin su kuma sun haddace Qur'ani su sabon manzo Allah, ba kowa ya haddace Qur'ani cikin su ba. Bal ba ma haka nan ba, kulluhum yakfihi an takuna indahu surun min al-Qur'an, kowanne su ya ishe shi ya samu wasu surori da Qur'ani ya haddace shi kenan, sun ishe shi, sun ishe shi rayuwa ta. Ko an ce mai to ya kamata ka ƙara da sura kaza, ha ya ce a'a, a dai bashi waɗanda sun ishe shi, sun ishe shi yayi ibada ta, sun ishe shi yayi azkare ne, ya komi da su. Kaga ko yanzu mutum wanda ka buƙata azkarai, muna ganin haka nan kuma wani an ga zuwa an ce za a ƙara mai azkarai, kai wani shekara ba a ƙara ma kuma ce a to a dai da haka nan. To bai da ba daidai yake, saboda shi bakin ƙarfi ne ya tsaya, kuma in ya tsara waɗannan da an gaba shi to zai samu duk abin da aka buƙata a samu. Ba wai tara su da muhimmanci ba, a riƙe su da aiki da su da kiyaye su.
Walakin ya amalu biha, sai dai su sahabban nan suna aiki da surorin na Qur'ani, ba wai riƙe su har shi ne aka yi ba aiki da su ba, suna aiki da su. Sannan wa ya tamassaku biha, kuma sun yi riko da su da kyau, rikon gaskiya sun kai musu. Haka nan aka so kowane ɗan halara, a ɗan halar Shehu Aliyu, ko kuma ce kowane ɗan halar Qudsiya, to ya riƙe azkaran nan da Shehu ya bashi da kyau, saboda su an ɗauke da sirrin wanga zamani. In mun kai haka nan, irin kwatankwacin wanga nasarar da Allah ya ba sabon manzo Allah, to wallahi Allah zai ba mu ita, saboda nan sirrin yake, nan asrarin suke. Umar ibn Khattab fataha rubu'ud dunya. Shehu ya ce sai na Umar ibn Khattab ya canye rubu'in duniya kafin ya yi wafati. Zamani ne rubu'in duniya, ana nufin in an kasa yawan duniya kashi huɗu, to kayan sai na Umar ibn Khattab ya rasu, kayan a kashe shi, sai da ya canye rubu'in duniya, kashi 1/4 na duniya, sai da ta zama ƙarshen musulunci take. To kuma shekara da an kai bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar ya hau halifanci, ya shekara 2 ya rasu. To shi ko sai na Umar da ya hau halifanci shekara 10 ya rasu. To ni ba ku gani, cikin waɗannan shekarun, shekara 12 kenan da wafatin manzo Allah, amma sai da musulunci ya kai ya canye kashi 1/4 na duniya. Kuma su sahabban nan ba komai sun karɓa ba, ba wani makamai sun ka tana rabo wanda ba a taɓa ganin irinsu ba, ba wasu dubaru sun ka kulla ba, a'a, sun dai riƙe Qur'ani da gaske, kuma sun kai aiki da shi da gaske, ba da wasa ba. To sai Allah ya ta ba su nasara, ya ta ba su nasara. To haka aka so dukkanin su ma sahabban Shehu kuma sun da Allah su kasance su riƙe asrarin nan da aka ba su, sani ba wasa ne ba, manya manyan makamai ne. To ya ce haka sai na Umar ya canye rubu'in duniya. Haka nan wata galibu ala jami'in duwali hatta da hala Europa, kuma ya rinjaye dukkanin dauloli da ƙasashe na duniya, har sai da ya shiga ƙasar Europe, ƙasar Turai, sai da sai na Umar ya kai musulunci ƙasar Turai. Wa hakama fin nasi kullum, kuma yayi hukunci ga mutane gaba ɗaya, ya kasance kowa har ƙasashen na Turawa, sai da sai na Umar ya kai har Andalus, a kusa ga duk can an ka shiga cikin wuraren su Farisa ɗin nan, inda yake su suna da nasu dauloli masu ƙarfi, amma da musulunci ya anshi, sai da an ka dawo kowa Qur'ani da hadisi, Qur'ani aka aiki da shi, da shi aka hukunci, da musulunci aka bi, babu wani mai hukunci in ba da addinin Allah ba. La ya'lamu hisaban. To kuma shi Hussein Nawar duk wanda fatahi da samu bai san ilimin hisabi ba, bai san wani mathematics ba, wai ya kware da ilimin maths ba misali, wala handasatan, ko kuma wani ilimin injiniyanci ba, wani ƙwararren injiniya na wanda yake ya shahara cikin wani fannin injiniyanci ba, duk bai san waɗannan abubuwan ba. Wala shay'an, bai san kai komai ba ma, illa kitaballahi, illa hadal kitab, bai san komai ba sai wannan littafin na Qur'ani, shi ɗaya ya riƙa kawai, amma duk Allah ya bashi nasara. Walamma gafalatul umma an hadal kitab, amma yayin da al'umma ta rafkana daga wannan littafin sun kasake shi, to tasludu alaihimul urbiyun, sai Turawa sun ka hau saman su, sai sun ka rinjaye su. Kaga an samu matsala kenan, saboda an saki sirrin kenan. Haka nan wa Yajuju wa Majuju ash-sharqiyyun, da kuma Yajuju da Majuju ash-sharqiyyun na gabas, su ma kaga an ce Yajuju Majuju nan, kaga Shehu ya kawo Yajuju Majuju nan kuma tun zamanin Sayyidina Umar. To amma ka san in aka yi magana Yajuju Majuju, sai a kama zaton cewa kamar ana jira can sai ƙarshen duniya, can suna can su kullu, kowa daga an gansu an san wanga Yajuju Majuju. Alhali kuma ba haka abin yake, kowane lokaci akwai Yajuju da Majuju, kowane lokaci waɗannan maƙiyan Allah to su Yajuju da Majuju. To yanzu mu har sai an tsaya tunani ana da Yajuju da Majuju, ga Turawa da ana gani suna ɓata musulunci, suna ɓanna, suna komi, sannan a ce ana jiran Yajuju da Majuju kuma su bayyana. Kaga ashe tun kowane zamani akwai Yajuju da Majuju. To fataglibu alaihim, sai sun karinjaye su. Na'am, fa faqadu izzahum, daga nan kuma sai sun karasa girman su, su musulmi. Kaga sai an ka dawo da tun daga Spain har Spain ba, daga bakin Spain duk har a dawo cikin ƙasashen Larabawa duk gaba ɗaya, har a koma can gehen a Turkiyya da duk yankunan nan, har a dawo Iran, duk ko ina da duk musulunci shi ka mulki. Daula ce ta musulunci ita daular Andalus, wadda can Spain can a cibiyarta. To amma yanzu ha in ka tafi Spain yanzu, sai ka nace da Allah ba a taɓa wani abu musulunci ba. An ce abu guda za ka gane wa dai, in ka shiga coci coci ɗinsu, har yanzu manyan coci ɗinsu, to duk masallatai ne sun kuma su a coci. Saboda haka in ka shiga ciki, saboda su suna kula da irin tun da an ga gina mai kyau kuma ta tsawon zamunna ba a so a rushe ta, to sai a ba su haka na illa a mashi su coci.
Sai in ka shiga za ka ga inda an rubuta Allahu ko an rubuta Muhammadu cikin cocin nasu. To nan za ka ga wani cewa ashe da an yi musulmi wa ƙasa, amma yanzu kowa ya zama kahiri. Duk yanzu sai da sun ka kashe duk kahiri, duk musulman da a wannan zamanin sun ka kori saura gaba ɗaya. To sannan sai ka kashe ma mai wurin gaba ɗaya. To shi yasa Shehu ya ce to shikenan, sai sun ka rinjaye su gabaki ɗaya, kuma su musulmai sun ka rasa girman su, allazi iktasabuhu bil Qur'ani, wanda sun ka samu da albarkacin ruwan da sun kai da Qur'anin nan. Wa tariqu ruju'i ila al-izzati, to abin da a hanyar komawa zuwa ga girman nan, wal majd, da girma, huwa tamassuku bi hadha al-kitab, shine riko da wannan littafin na Alqur'ani mai girma. Wala yumkinu tamassuku bi hadha al-kitab, kuma riko da wannan littafin bai yiwuwa liman lam ya'rif tafsirahu, ga wanda bai san tafsirin shi ba, ma'ana ga wanda bai san fassarar shi ba, au ma'ana ko kuma ma'anar shi. Fa hadha kitabun unzila min as-sama'i, to shi wannan littafi ne wanda an saukar da shi daga sama. Anzalahu Allah tabaraka wa ta'ala ala rasulihi, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ne ga manzon shi, bashiran, yana mai bishara, wa naziran, kuma mai gargaɗi. Bayyana fihi jami'a ma amara bihi ibadahu, ya bayyana dukkanin abin da ya umarci bayi ne da shi a cikin wannan littafin na Qur'ani, duk abin da a halat da abin da a haram da abin da Allah ka so da wanda bai so, duk ya bayyana shi a cikin Qur'ani mai girma. Haka nan kuma bayyana fihi jami'a ma naha anhu ibadahu, kuma ya bayyana duk abin da ya haɗe bayi ne da shi a cikin wannan littafin. Wa allamahum ma ya'iduhum bihi, kuma ya sanar da su abin da ya musu alƙawari da shi fil akhirati, a ranar lahira, min sa'adatin, na arziki, duk arzikan da Allah zai ba bayi ne waɗanda sun kai arziki ranar lahira, duk Allah ya sanar da shi a cikin Qur'ani mai girma. Wa man lam ya'rif hadha kitab, duk wanda bai san wannan littafin ba, kaifa ya'lamu an yatamassaka bihi, to ya za a yi riko da shi tunda bai ma san shi ba? La budda min tafahumi hadha kitab, babu makawa ga fahimtar wannan littafin, dole a bi gane shi, a san yadda yake, a san abin da ya kunsa. Wali haza, saboda wannan ne a Rasul sallallahu alaihi wasallam fassara Qur'ani, saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafsirin Qur'ani, ya fassara Qur'ani mai girma. Wa ashabuhu fassaru, kuma saboda haka ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun ka fassara Qur'ani. Wal ummatu fassaruhu, haka nan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun fassara Qur'ani, uddatu tafasir, kuma tafsirai masu yawa daban-daban, ay tafsirai bila adadin. Hadha alquran nazala fihi wa'adun fi bidayati nuzuli. To wanga Qur'ani nazala, ya soka, fihi wa'adun fi bidayati nuzulihi, akwai alƙawali a cikin farkon saukar da shi ya. Haqqaqa Allahu lana zalika alwa'd, kuma Allah ya tabbatar mana wannan alƙawalin da yayi a cikin Qur'ani tun farkon saukar da shi ya. Ta haƙiƙan ya hamiluna ala quwwatir raja'i, tabbatarwa wanda ta ɗaukar mu har mu samu ƙarfin raja'i, ƙarfin ƙauna cewa fi kulli ma wa'adana bihi hadha alkitab, cewa duk abin da Allah ya muna alƙawari cikin wanga littafin na Qur'ani to zai tabbata. Nazala fihi bidayatul Qur'an, ya sauka farkon alqur'ani, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Wagga aya ta sauka farkon Qur'ani lokacin da mala'ika Jibrilu yana farko farkon saukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. In mala'ika Jibrilu ya saukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aya, in ya karanta shi ma manzo Allah sai ya maimaita. To manzo Allah sai yana ta sauri ya maimaita don ya riƙe aya ya haddace ta in mala'ika Jibrilu ya karanta mai ita. To shine sai Allah ya aiko da wata aya ce la tuharrik bihi lisanaka, kada ka mummutsar da harshenka bihi da shi Qur'anin nan, lita'ajala bihi, don ka yi gaugawa da shi. Ba sai ka ta saurin gaugawa cewa bari ka maza ka karanta ba don ka haddace ka dake ayoyin da mala'ika Jibril ka saukan ba. Inna alaina jam'a, Allah ya ce jam'a ku tara wanga littafin, inna alaina, haƙiƙa yana gare mu, mu aikin mu ne, mu za mu tattara wanga littafin, wa qur'anahu, kuma karanta shi ma yana gare mu. Saboda haka Allah shi zai tattara shi cikin zuciyarka. Daga an karanta ma shi to shi kenan, Allah shi zai tattara ma shi cikin zuciyarka, ba za ka sake mantuwa da shi ba da kuma karanta shi. Fa idza qara'nahu, Allah ya ce to idan muna karanta shi, kuma kaga nan mala'ika Jibril ne ko, ai shi ka zo ya karanta wa manzon Allah, amma kuma Allah ya ce idan muna karanta shi to fattabi qur'anahu, to ka bi karatun nan nashi. Summa inna alaina bayana, sannan kuma bayanin shi alaina a gare mu yake.
Kaga saboda haka wai Allah shi zai tabbatar da Qur'anin nan, sannan kuma shi zai bayyanar da bayanin Qur'anin nan, kuma shi zai tattara shi gabaki ɗaya. Hada fi bidayati nuzulil Qur'an, wannan ya zo ne a cikin farkon saukar Alqur'ani mai girma. Wa adallahu annahu sayajma'a lana alquran, Allah ya yi alƙawari cewa zai haɗa mana, zai tattara mana Qur'ani wuri guda ya kasance gashi nan kammalalle. Fa jama'a hadha alquran jam'an, sai Allah ya tattara wanga Qur'anin tarawa. Ma sabaqa lahu nazirun fi ayi kitabin munazzal min as-sama'i, babu wani littafi wanda ya rigaye shi, babu wani tamka ga wani littafi wanda ya rigaye shi a cikin irin wannan tattarawa da Allah ya mai. Ba a taɓa samun wani littafi wanda Allah ya sauka ko wanda an ka tattara shi kammale cike ba. Hatta su Attaura da su Linjila duk an san cewa dai ba kammale suke ba, wasu an yi ƙare-ƙare, wasu an rasa wasu abubuwa daban-daban. Qur'ani dai Allah ya mawanga alƙawarin cewa zai tattara shi wuri guda kammale. Ya ce haka nan kuma au mu'allifin fil ardi, ko kuma wani mai wallafa littafi ko wani mai tattara littafi a cikin ƙasa. Babu wani littafi a cikin duniya wanda an ka tattara irin yadda an ka tattara Qur'ani. La tajidu baitan, ba ka samu wani gida, illa wa tajidu fihi mushafan jama'a fihi alquran. Ba za ka samu wani gida ba illa face ka sami cewa akwai wani littafi cikin shi na Qur'ani, na Alqur'ani mai girma cikin wannan gidan. Yanzu in dai gidan musulmi ne, ai kaga yana da wahala a ce a shiga gidan musulmi amma kuma ba a isko littafin Qur'ani ko ƙwara guda a cikin shi ba, abu ne mai wahala. Sai dai wata karantawa ta yawa ya ko, amma dai ana samun da kowane gida. To ya ce izan, to yayin nan jam'u tattara Qur'anin nan, allazi wa'adna bihi, wanda an kai mana alƙawari, kuma wanda allazi wa'idna bihi, wanda an kai mana alƙawari da shi, ra'ayna, mun ku gane shi, tunda mun ga Qur'anin Allah ya tattara shi kama wa'adna Allah tabaraka wa ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya yi mana alƙawari. To lokaci ya yi, masha Allah. To sadaqallahu alazim, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.